إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kawo mu yau daren Laraba, muna ranar Talata kenan, 12 ga watan Shawwal, shekara ta 1444 bayan hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan 5, shekara ta 2023 na Saniya, domin fara daura semina wacce muka saba yi a duk shekara bayan mun dawo hutu na Ramadan. Ba ma ci gaba da karatuttukan da muke yi a jere sai bayan wannan lokaci, sai bayan mun kammala wannan karatu na wannan littafi mai albarka, ko na littafin da muka sa, ko daura, da izini na Allah subhanahu wataala. Wanda abinda muka yi wa wannan daura unwani shine ad-da'watu salafiyya sanu'iduha sirataha al-ula, wanda ya dace a rubuta na biyu. A baya mun yi na ɗaya, mun yi da wannan sunan na ɗaya a baya, wannan na biyu, wanda muka ce za mu karantar da wannan littafi manzuma ta Daliya Abil Khattab Al-Kalwadhani ko Al-Kulwadhani fi sunna ko fi mu'taqadi ahli sunnati wal jama'a, wanda muna fata Allah subhanahu wataala ya datar da mu cikin ababen da za mu aiwatar, wanda za mu fada a cikin wannan littafi mai albarka, ko cikin waɗannan abiyat masu albarka, wanda bisa ɗabi'a ta malamai, tun ba a ya kasance malami in ba shahararre ba ne, to in za a fara karantar da littafinsa ana yin tarjamarsa, a ce shi ne wane ɗan wane ɗan wane, an haife shi, ga rayuwarsa, ga wasu al'amura da suke ta'allake da shi. To mu ma in Allah da haka za mu aikata. Na ɗaya, shi wannan Abul Khattab Al-Khulwadani ko Al-Kalwadani, sunansa Mahfuz bin Ahmad bin Al-Hasan bin Ahmad Al-Kulwadani. Malamai suka ce wa yuqalu fi nisbatihi, ana cewa a nisbar na dingina shi zuwa nasabarsa kenan, Al-Kalwadani, yace ana faɗin haka. Wa yuqalu, ana cewa Al-Kalwazi, an gane? Wa yuqalu Al-Kulwazi, yace duk gaba ɗaya wa hiya nisbatun ila kulwaza. Da haka Al-Kulwaza ana iya cewa, ko Al-Kalwaza ana iya ce masa Al-Kalwazani ko Al-Kulwazani ko Al-Kulwazi ko Al-Kalwazi, duk gaba ɗaya ana faɗi. Mala ya ce wa hiya nahiyatun, wani ɓangare ne qurbin Baghdad, wanda ya kusa da garin Baghdad, ɗan Iraki ne kenan ko. Suka ce ya kasance kuma babban malami a zamaninsa. Wasu malaman suka sun dai an dai ta magana akan nasabarsa, Alkulwazani, Alkalwa, Alkaza, da wasu na maganganu na malamai kamar Imamun Nawawi ne. Wasu zai me Annawawi ko me Annawawi, wasu sai Annawi ma, an gane? Duk gaba ɗaya nasba ce wanda duk wanda ya san ilimi na menene na sarfa ake sanin wannan ko balaga ha sarf.
Sarfa ai shi kawai sanin yaya aka gina kalma ne, shi na ruwansa da da'awa, kawai asalin kalmar zai nemo ma. An ce alkulwa zane sai ta mai asalinta, shi kenan abin da sarfa yake nema. An gane manufa ilimi na balaga. A nan ne za a je wajen annisba, a nan za a tattauna yaya abin zai kasance matsayinsa a tsakanin malamai. Menene matsayinsa a wajen malamai? Malamai suka ce yana daga cikin manya-manyan malaman Hanabila. Ka san asali fa an ce Hanabila da wahala ka samu mutum yana da tawaya cikin aƙida. In dai ba Hanbali ne za gan shi yana kwaikwayon Imam Ahmad wajen aƙida, za gan shi da aƙida ta magabata. Sannan kuma ya kasance cikin ɗaliban babban malami Alqadi Abu Ya'la. Alqadi Abu Ya'la wanda kowa ya san matsayinsa a ilimi. Sannan ya kasance cikin manyan malamai na mazhabata al-Imam Ahmad, Allah ya gafarta masa. Sannan malamai suka dan ce wani abu akai, suka ce kuma ku sani cewa shi Imam Ahmad bai kasance na zama domin karantar da fiqh ba kaba wasu masail, a'a, abinda ake rawaitowa a gare shi shine abinda ɗalibansa suke rawaitowa na fatawoyinsa da maganganunsa da yanda yake fassara hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suke rubuta, wanda daga baya aka zo aka me bayan sun rubuta suka zo suka sanya shi abwab fatoyin Imam Ahmad da maganganunsa akan tsarki, akan taimama, akan kaza, a zo kan sallah, kabbara harama, kaza kaza. Sai yau da gobe suka dawo menene masaloli masu ɗimbin yawa suka dawo maza ba. Amma Imam Ahmad kowa ya san shi, Allah ya gafarta masa. Suka ce shi wannan babban malami dai an haife shi a shekara ta 432. Yanzu muna nawa? 1444. Yanzu barinsa duniya shekara dubu ɗaya da nawa? Da 12. Shekararsa 1012 da rasuwa da barin duniya. Ba sahabi ba, ba tabi ba. Ka duba gani ba, amma ga ilimin sanan abin da ya rubuta na alkhairi gashin nan a gaban mu za mu karanta. Allah ya gafarta masa. Shi yasa ake so kai aikin alkhairi wanda zai ta bibiya ka zuwa tashi alkiyama. Ana karanta ana Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya kaza, Allah ya kaza, da ababe makamantansu. Yace mana ya ɗau ilimi a wajen malamin sa Abu Ya'la kamar yadda muka faɗa. Sannan daga baya shi wannan babban malamin ya ɗau ilimi a wajen malamai ba yawa. Sannan cikin manyan ɗalibansa da akwai Abdulkadir Aljilani. Abdulkadir Jilani wanda 'yan Kadiriya suke cewa shine mai ɗariƙarsu. Ɗalibin waye? Ɗalibin wannan shi Mahfuz, an gane, Abu Khabbaba Alkulwazani. Kaga ƙarya suke kenan ko? Shi yasa nan ma ya ce az-zahidul ma'ruf, mai zuhudin nan sananne. Yace alladhi nasaja hawlahu as-sufiyya kuza'balatihim, ya ce wanda sufaye suka a bayansa suka yi ne kamar sun sanya abin nan sheka da shi suke ci. Duk maganganunsa akan me? Akan ya ce ne a rawaito yayi kaza, tatsuniyoyi kala kala, waye me, an cinye kaza, an cinye, an tsotse, an fasa kashin, an jefa, ta miƙe, ya ce kin tashi da izini na, ta tashi tana subhanaka Abdul Qadir da waye da tatsuniyoyi kala kala. An gane? To da haka makaryata ne. Malam ya ce walahu kitabun ismuhu al-ghunya. Dan dai sake ga masu makaryata ne.
Yace shi Abdul Qadir Jilani yana da littafi sunansa Al-Ghunya, yace fi mazhabi al-Imam Ahmad, wanda ya rubuta akan mazhaba ta Imam Ahmad. Ya sake cewa Abdul Qadir Al-Jilani min shuyukh Ibn Qudama Al-Maqdisi. Ai mu ɗaliban Ibn Qudama ne, muna karanta littafin sa ko shine wanne? Mun yi tahrimun nazar, amma duk da guda biyu ne Ibn Qudama. Wanda yake nufi ba Umdatul Ahkam na Abdul Ghani bin Abdul Wahid, shi wancan dan uwan mahaifinsa ne wancan. Wancan Muhammad kenan ko? Allah ya gafarta musu. Yace al-alimul ma'ruf sahibu kitab al-Mughni wa ghayrihi. Daga wannan ya nuna ma babban malami ne, ya karanta, ya yi karatu wajen manya, sannan manya kuma sun yi karatu a ƙarƙashin sa. Cikin littattafansa ka sani malamin hadisi ne, malamin tafsiri ne, malamin fiqh ne, amma kuma ba sa wasa da aqida. Sun za a ce ma Imamu ahli sunnati wal jama'a, a tarar da kai akan aqida baka wasa. An gane? Cikin littattafansa da akwai al-hidaya wanda yayi a cikin fiqh, yana nan yana yawo. Da akwai al-intisar fil masail al-kibar, shi ma yana nan yana yawo. Da akwai at-tahdhibu fil fara'id, shi ma an buga shi, wanda raban gado ne. Sannan da akwai wannan baitin wanda ya kasance aka aqida, shi ma yana nan gashi a gaban mu, gashi a gaban mu, wanda ɗan bid'a da hizbiyun ba su san waɗannan ababen ba. Wani kana ce mai kasida ta Abul Khattab al-Kalwadhani ko al-Kulwazali, sai ce ma wane ne shi? Na ce wanda ya akan aqida, sai ce wace aqida? Bai san ta ba. Allah ya kiyaye mu. Ya rasu a shekara ta 510, 510. An haife shi a na 320 da 32. Ya rasu 510. Shekara nawa yake nan? Shekara nawa? 510. Nan 432. Na masu sai an buga kai ma na 78. Na'am, shekara 78 yayi a duniya, Allah gafarta masa. Sai magana akan littafin mu shiga a haka, saboda mun yawaita magana za a jima ana yi. Wannan littafin ya zo ne a matsayin waƙe wanda aka yi, wanda malamai suna yin ko dai su zube ko waƙe, sa'an a kowane ilimi, aƙida ne ko a ilimi na alƙur'ani ne, manufa ulumul qur'an, ko a ilimi na fiqh ne, ko a ilimi na rabon gado ne, ko a ilimi duk gaba ɗaya malamai suna wannan. To ya zo wannan a matsayin waƙe, yana magana akan matsaloli na aƙida. Duk wanda ya karanta wannan abayadin da za mu karanta zai ga lallai ta sha bamban da wasu ababe masu yawa da suke kama haka. Na ɗaya, baitocin sun kasance ‘yan ƙanana, ba masu yawa ba, wanda ɗalibi zai iya haddace ta. Muna yi ɗin nan dai inda muka tsaya za ka iya hadda, har mu gama ka gama haddata, ba wahala gaba ɗaya. An gane? Ƙanƙanin lokaci za ka haddace. Na biyu kuma, ya haɗa matsaloli na aƙida, wanda baya ambatan matsala kawai sai ya yi ishara zuwa dalilinta na alƙur'ani ko na sunna, zai ma ishara ko da bai ka dalilin ba. An gane? Sannan abu na uku, ya sanya wannan abu ɗin a bisa hanya ta tattaunawa.
Yana cewa qalu sun ce, sai ce qultu na ce. Manufa kamar ya sanya ta kamar munazara ne. Yan bid'a sun ce na ce musu, yan bid'a sun ce na ce musu. An gane? Wanda wannan hanyar ta za ta sanya ɗalibi nan da nan ya dinga fahimta nan da nan. Shi yasa za ga littafi wanda ya zo wani lokacin yara za ka karantar da su su'al wal jawab ya fi me, ya fi daɗi a wajen su'alun tambaya, ma rabbuka, wane ne Ubangijinka, jawabun amsa, rabbi Allah, ko sai ga nan da na ya gama. Su'alun tambaya, man ma kaza man kaza, sai ga nan da nan ɗalibi yana haddacewa. Na'am. Sannan abu na gaba na huɗu kenan, cewa ibarar da yake kawa, yanayin yanda yake isar da saƙon na jan hankali ne. Kana ji zaka dinga jan abin ya shiga zuciyarka, kana jira a ba da amsa. Wanda duk wanda ya san ilimi na adabi zai san wannan hanyar da aka bi hanya ce mai kyau. Sannan ita wannan waƙen tabbatacciya ce cewa tasa ce, saboda wanda suka rawaito daga wajensa manya-manyan malamai sun rawaito. Kasa a baya ba wai rubutu ake a kai kasuwa ba, za in kai ka karanta sai wannan da sanadi da ake rawaito, kamar yadda ake rawaito hadisi. An gane? To da haka wanda suka rawaito manya da akwai Muhammad bin Nasir As-Sulami, haka nan Ibn al-Jawzi ya rawaito a cikin Al-Muntazam, haka nan Ibn Kathir ya jingina ta zuwa gare shi, ya ce gaskiya ne tasa. Haka nan Imam Az-Zahabi, haka Ibn Rajab shi ma ya aikata. An gane? Da dai malamai masu yawa. Da haka wannan abiya din alhamdulillah tabbatacce ne cewa ya tabbata daga malam. Allah subhanahu wataala ya gafarta masa da mu baki da. Wanda a gurgujen Allah da yanzu za mu fara insha Allah zuwa abin da ya samu a yau, tunda mun yi mukaddima ko da ba za mu kiranta doguwa ba, matsakaita. Na'am, bismillah, karanta mana.
نفس القصيدة.
Ta basmala.
بسم الله الرحمن الرحيم. نفس القصيدة.
A gamayya.
قال أبو الخطاب الكلوذاني رحمه الله تعالى: دع عنك تذكار الخليط المنجدي والشوق نحو الآنسات الخرد.
Aha.
والنوح في
Maimaita. Munjidi, munjidi ba munjadi.
أوكي، منجدي.
Na'am, maimaita.
دع عنك تذكار الخليط المنجد والشوق نحو الآنسات الخرد والنوح في أطلال سعدى، إنما تذكار سعدى شغل من لم يسعد. والنوح في أطلال سعدى، إنما تذكار سعدى شغل من لم يسعد. واسمع مقالي إن أردت تخلفا يوم الحساب وخذ بهدي تهتدي.
Na'am. Malam ya fara da basmala, Bismillahir rahmanir rahim. Wanda malamai sun samu saɓani akan fara baitoci da yin bismillah. Wanda an ka shiga cikin tafsiri na al-Imam al-Qurtubi, Allah ya gafarta masa, ya ambaci waɗannan wanda wasu malaman sun hana, wasu sun ce babu laifi, wasu sun ce a'a ya halatta a cikin abin da yake da alaka da addini. Almuhim dai Imam Shafi ya ce kai sunna ce kawai duk in za a yi rubutu wanda ba saban Allah akan safara da basmala. An gane? Da haka mala ya fara da bismillah. Sai ne ya ce nassul qasida, manufa nassi ta wannan qasida. Da can kaga al-mashruh, saboda an ciyo littafin, an ciyo abiyat din ne daga cikin wani littafi wanda aka yi sharhin waɗannan abiyat din. Mu kuma kawai mun ciyo ne saboda mun ga da wasali.
An gane? Amma ba wai shine a gaban mu ba. Da haka muka ce nassul qasida, yanda qasidan nassin ta yake. Yace da an ka tazkara al-khalid al-munjad, ya ce ka bar tunani, tazkar ai tazakkur, ka bar yin tunani na mai al-khalid shine me? Shine al-muttajih wan nazil, wanda ya fuskanto da mai wanda ya sauka a waje. Yace al-munjidi, ana cewa al-munjidi kamar yadda malamai suka ce ana cewa anjada idza dakhala najadan, idan mutum ya sauka a najad ana ce masa, ana cewa anjada fulanun, manufa wani ya sauka ina a najad. Kamar yadda in ya sauka a tuhama ana cewa athama fulanun, wani ya sauka ina a gari da ake kira tuhama. Da haka yana ma ishara ne kabar tunanin inda aka sauka kamar a najad a baya da an zo na a wajen, wa shauka da yin shauki kuma nahwal anisati, kana mai fuskantar al'anisati, ‘yan mata masu ɗauke kewa kenan, su ne al'anisati. Sai ce al-khuradi, jam'u kharida, jam'i ne na kharida, mufrad shine kharida. Ita ce al-fatatul bikr, ita ce budurwa wanda baka daina tuna su. An gane? Malam ya fara ma haka ne domin ya sanya ma duk wani abin da ya kasance mai ɗauke hankali, manufa ka ɗauke kai daga gare shi. Suka ce ma'ana abin da yake nufi da an ka tazakkura ashabin madaw, ka daina tuna wasu abokanai wanda suka wuce, qadil taqaita bin wanda ka haɗu da su a baya. Yace da ankara al-ishtiyaq lil fatayat aljamilat, ka daina wahalar da kanka da tuna ƴan mata kyawawa, allati kallu'lu'i, wanda suka kasance kamar lu'lu'u. Kana ta tunani ana karatu baka ji, ka tafi wajen aiki har a kore ka saboda baka wani ƙoƙari, sai ka dawo rayuwar taka ta tashi a banza. Wacce ita baka samu budurwar ba, nan ka bar aikin ka, karatun ka zo baka fahimta, sai ka baka wasa ba, ba zancen ba ba kalma ba duniya ba lahira, kaga asara ta same ka gaba ɗaya. Mala ya ce wannan ha haka nan ka daina yin kuka fi atlal su'da. Atlal jam'i ne na balal, shine albaqaya allati tujad ba'da rahil alqawm, shine irin dan abubuwan da in an sauka a waje, kaga in za a tashi sauka akai aka dan kwana biyu uku, za ku tashi dole ku bar kashi, waye rago biredi, wani rago tuwo da aka gama da a zubar da su ko. Sai ce to haka nan ka daina kuka akan alamomin da aka bari na wani waje wanda aka wuce shi, a'a ka daina wannan. An gane? Yace me nan su'uda da ya fada kamar wata mace ce, manufa ka daina tuna wasu gurabe na wannan ita, innama tadhkaru su'uda, domin tuna wannan su'uda din. Yace shughlu man lam yas'adi, menene aiki ne na wanda zai kasance lam yas'adi, ba zai me ba, ba zai samu rabo ba. Shi ya rasa ita su'uda din kuma bai daina tunaninta ba. A nan garin na ga an taba tunani da an taba tattaunawa da wani wanda shi ma ake kiransa Majnunu, wace ce? Ha, ba Majnunu Laila ba, Allah Kano yake shi ma. Da wata budurwarsa da aka yi da sun yi soyayya da ƙarshe aka aurar da ita, har yi mata wasu abu ya san kai wannan yawan wannan, kawai yana siffanta ta, yana faɗin baƙin cikinsa da rashin ta dai. Kuma aka tattauna ce shi ya yi alƙawari ba zai aure ba, yana jira ko dai ta fito ko miji ya mutu.
To kaga irin wannan shine abin da ya gaya ba. Ya ce aiki ne wanda ba zai rabauta ba. Shi yanzu kamar ya zo bautawa ita wannan ita ce a gabansa ba komai ba. Saboda haka ya ce a ka bar wannan, ba abu ne wanda ya dace. Sai ce wasma maqali, ka ji magana ta. Ya ce me? In aradta takhallusan, inda kana so ka kuɓuta yawmal hisabi, a ranar hisabi, ranar alkiyama. Yace wa khudh bi hadi tahtadi, kai riko da shari'a ta abubuwan da zan gaya ma. Yace wallahi zaka shiryu. Me yake nufi a nan? Yace maganganun nan da zan ba gaya ma ka saurara ka ji. In dai kana so ka tsira ranar alkiyama, to mu ababe ne na kuduri na zuci wanda za su bambanta ka da mushrikai da arna, wanda za su bambanta ka da ƴan haƙiƙa, waɗanda za su bambanta ka da ƴan cuwa-cuwa addini. Wanda wai abin mamaki ne, wai a cikin Kano, a cikin Najeriya gaba ɗaya, a arewa, musulmai ba Hausawa da Fulani da suke ganin wanda ma ba su ba ba musulmi ba ne, an ce bai rabe sai ce munafiki ne. Ai ana sai musulunci bai rabe kuma ana magana malam in ya muri su kai, ai in ya muri yaushe zai iya musulunci? Ai wannan bautar ababen nasu baya fita daga zuciyarsu. Waye musulmi ba haushe kawai, an yi kaza ka ce ba fulatani, tare da na ce ba haushen ne da ba fulatani, saboda shi ba haushe ya da a ce bai Hausa Fulani, amma ba fulatani bai da a ce bai Hausa Fulani, ƙarya zai ce ba ƙarya ne. Sai sa a zan ba fulatani in ka samu jahilin zai dinga zuwa kullum yana ɗaukar karatu wajen ka, amma ana magana zai ce wannan arne ne, saboda yana ganin ba musulmi sai ba fulatani, shi ma a ƙabilancinsa. Kamar yadda in ka tsallaka can Maiduguri daman nan ba a magana, in dai ka je can ka gama, duk wanda ba su ba zai shi ba zai zo karatu wajen ka. Inda wata rana zaka ce da Allah ina da tambaya, zai ce eh, ya ka ji karatun nan yana da daɗi malam, to ni musulmi ne, zai ce a'a. In dai ba zai ba wa ba zai ce kai kirdi ne, eh sai alƙayar da bai kira kai biri ne, kirdi zai ce kai kirdi ne. To kaga amma a ce a cikin Kano tare da waɗannan ababen da ake yi da kuma arewa baki da wai dan an zo an ce ba a neman taimako sai a wajen Allah subhanahu wataala, jibiyan da duniya ta daudimi, kai a wajen Annabi zaka nemi taimako? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
وإذا استعنت فاستعن بالله.
Aka samu yan izala suke ta abin da aka bala gaskiya ne, amma hanyar da aka usulubi yanzu da ana ga ma wani usulubi ka bani amsa. Wa idh qala Ibrahim li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Ka ga mun usulubi a nan. Allah ce a yayin da Annabi Ibrahim ya ce da babansa Azara, sunan baban nasa, ya ce za ka dinga riƙe gumaka a matsayin ababen bautawa? Ya ce ni tabbas ina ganin ka kai da mutanenka kuna cikin bata mabayyani. Ina usulubi babansa ba kaje ka ce baba ya na ga kana bid'a, ni ina ganin kai batacce ne. Sai ce a baban sai ga Allah Annabi Ibrahim ne. Annabi Ibrahim ne yanzu Allah ya ba mu labarinsa, ya ba da labarin ne wajen yabo ga Annabi Ibrahim. Ya ce da babansa, a wata ayar ya ce da babansa da mutanensa, inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah, mu mun barata da ku da duk abin da kuke bauta ko ma bayan Allah, kafarna bikum, mun kafirce muku.
وبدا بيننا
Bai tsaya nan ba, ya ce wa ba da bainana wa bainakum al'adawata wal baghdha, mu da ku kiyayya da gaba za ta bayyana tsakaninmu har abada. Yace hatta tu'minu billahi wahda, har sai kun yi imani da Allah shi da fa babansa, da babansa, saka ce ba babansa.
Wannan in kai ne wallahi sai an samu waɗannan ƴan usulubi sun ce eh, amma da a ce ya ce Annabi ba Allah ne ya baka labari, da a ce ya ce baba ai waɗannan ababen bauta dai ai ba da gaskiya ba ne, a nesance su. A Allah ne fa ya gaya ma kuma yake yabansa. Kuma a wata aya ce wa Ibrahim alladhi waffa. Allah yana ba da labarin annabawa da manzanni, ya ce da Annabi Ibrahim wanda ya cika duk abin da ake buƙata, shine waffa, duk abin da Allah yake nema yayi.
لكانت لكم
Allah ya ce ma abin koyi kyakkyawa ya tabbata ga Annabi Ibrahim da wanda suke tare da shi. Ya ce a yayin da suka ce da mutanensu inna bura'a minkum zuwa ƙarshe. Da haka abin koyi ne kyakkyawa. Ina usulubi yake ala? Ina usulubi? In ka yi iddiyayin haka, ai da an faɗa ta hanyar da ta dace da yafi, ai da kaza, me kake so ka faɗa? Eh, kuma tunda haka ne ya dace hukuma ta hukunta su, ta da abin da ta ga cewa ya dace ta hukunta su da shi. Wani ba a kashe su? Shine da abin da ta gani. An ce za a kashe su sun cancanta. Saboda mai wasu yi ɓatanci ga annabi. An ce menene ɓatanci kuma an kasa faɗa. Ne ɓatanci? Ai sai ka faɗa. Ɓatancin da suka yi sun ce ba a neman taimako, ba ma neman taimakon manzon Allah. Ka ce to kai kana nema? Sai sa a'udhu billahi, ai ba a nema. A to kai ma ai ka faɗa. Ai kawai ana nema ko ba a nema za a tambaye ka. Me suka faɗa, ana nema ko ba a nema? Su sun ce ba sa neman taimakon manzon Allah, kai kana nema? Kai ma za ka ce ba ka nema. Nawa ake nema? Na Allah. Amma yan bid'a sai suka juya, ka ji fa ranar alkiyama za a zo ceto, in an zo ceto ba a neman taimakon manzo Allah, sai mu ce a ƙarya kake. Wannan da bambanci. Nan ina annabin yake? San kuma an je wajen sa an nema, kuma bai iya ceton ba sai da ya je wajen Allah ya nemi izini. Alamar ceton ma ba nasa ba ne. Sai da ya je sujjada yayi ba Allah, Allah ya ce dago kanka ka roƙa a baka, ni sai ka kai ceto. Ya ce Ubangiji al'umma ta, al'umma ta. Ya je kawai ana zuwa da ya ce ana laha, ana laha, sai zai ce kai ku tafi aljanna. Haka kai? To me bambanci a nan yanzu da ka roƙe shi ko kake neman agajin sa yana ina? Baya nan, ya rasu, ya mutu. Duk da sun ce a ai wannan zancen banza ne ma, wai a ce annabi ya mutu. Sun ce wai zancen banza ne. Saboda ne sun ce a ga wasu ma mutane, alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allah mutu thumma ahya. Allah ya raya ma wasu mutane dubunnai bayan ya kashe su. Ga mutanen Annabi Musa su ma da Allah ya sanya tsawa ta riƙe su suka mutu. Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, sannan muka rayar da ku bayan mutuwarku. Ga wancan aukan ladhi marra ala qaryatin, ga waye, a'a to me kuke so ku ga wala? Wai su waɗannan da ba su kai matsayin annabi ma an kashe su an raya su, to ya annabin kuma? Kuma annabi ya ga annabawa, ya je ya musu sallah Isra'i da Mi'raji, ba sun mutu ba, zai sa ya gansu. Ka ji wata shubha ta banza. Ma abin da suke so su ga ba, tun da ya hayya gansu annabin yana nan, in ka roke shi ai yana nan zai amsa ma. To ko annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, ka roke shi abin da haƙƙi ne na Allah ka aikata ka kai mushriki ne. Abin da suka kasa bambancewa kenan. Wani ba ya zo ya ce masha Allah wa shi'ta, ya ce Allah ya so kai ma ka so, ya ce a'a, aj'altani lillahi niddan, shin zaka sanya ni kishiya ga Allah? Qul ma sha Allah wahda, ka ce Allah shi kadai ya so kawai, ba wannan magana. Da wasu suke wasu waƙoƙi mata suna cewa fina nabiyyu ya'lamu ma fi gadin wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi gadin. A cikin mu da akwai annabi da annabin da ya san abin da zai kasance gobe. Sai ce a ba wanda ya san gaibu sai Allah. Sai ce ku ci gaba da faɗin abin da kuke faɗi, ku daina faɗin wannan. Amma yanzu ana cewa wai an kai lokacin daga Allah sai annabi. A me ake nufi? Allah mataimakin sa, annabi mataimakin Allah ne? Wai kuna so ku rabu da Allah da manzonsa, duk abu ɗaya ne, ƙarya ne. Allah abin mai halitta ne, manzo annabi sallallahu alaihi wasallam abin halitta ne.
Allah wanda ake bautawa da ibada, shi kadai ake bauta, ba shi da abokin tarayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ake kadaita wajen biyayya. Duk wanda ya bauta wannan Allah ya zama mushriki. Duk wanda ya ƙi bin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen bauta Allah ya zama dan bid'a. Ka riƙe wannan, ita ce kaida. Idan ba za ka taba samun aljanna ba sai ka kadaita Allah wajen ibada, sai ka kadaita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen biyayya. Shine kowa da haƙƙinsa. Da haka ka kiyaye, an gane? Duk waɗannan hayaniyar da ake rashin addini ne, rashin wannan aqida ce ingantacciya. Na'am, ya ce waqsid.
واقصد فإني قد قصدت موفقا نهج ابن حنبل الإمام الأوحد.
Na'am.
خير البرية بعد صحب محمد والتابعين إمام كل موحد ذي العلم والرأي الأصيل ومن حوى شرفا على فوق الصحى والفرقد.
Na'am, mala ya ce waqsid, ai ka bi wannan hanyar da zan ambata ma. Fa inni qad qasadtu muwaffaqan, ni na nufati na dace na hajab na hanbalin, tafarki na Imam Ahmad dan Hanbal. Yace al-Imam al-Awhadi, wanda ya kasance imam ne manufa tilo, wanda a zamaninsa babu kamarsa wajen addini, wajen ilimi, wajen dagiya akan tabbatuwa akan gaskiya. Ya sake yabansa, ya ce za ka sake jin siffarsa, khairul bariyati. Shi Imam Ahmad din ya kasance mafi alkhairin halitta ba'da sahabi Muhammadin, idan ka ce sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa tabi'ina, in ka ce tabi'ai. Yace kuma shine imami kulli muwahhidin, shugaba ne na me, na duk wanda yake kadaita Allah. Duk mai kadaita Allah muwahhidi yana son Imam Ahmad. Ko dan malikiya ne ana cewa Imam Ahmad zai ce babban malami wanda Allah ya taimake shi, ya taimaki addinin Allah a lokacin sa, wanda saboda yabansa malamai suke cewa Allah ya taimaki addinin musulunci da mutane biyu, Abubakar lokacin radda, da Imam Ahmad lokacin fitina, lokacin mihna. Abubakar lokacin da aka yi ridda bayan mutuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi himmati ya yaƙi masu ridda. Umar har yana ganin bai dace ba, suka tattauna daga baya tabbatar Abubakar yana kan gaskiya, Allah ya taimake shi, mutane suka dawo kuma kan addinin Allah. Da ba ya yaƙe su ba, wata da addini ya tagayyara. Sai Imam Ahmad lokacin fitina ta ce Alƙur'ani abin halitta ne ko ba abin halitta ba ne? Ya ce abba abin halitta ba ne, siffa ce ta Allah, domin magana ce ta Allah. Aka azabtar, an kashe mutane da an waye shi, an azabtar da shi kala kala, wanda malamai suka ce wallahi bulalar da aka yi Imam Ahmad akan wannan fitina, da an samu dutse kuma aka yi masa, suka ce wallahi da sai ya tarwatse. Amma Allah ya tabbatar da shi, ka san ƙarfi na Allah ne. Da lokacin da aka zo da shi ana mai bulala, ana mai bulala, ya ce da mai bulala dakata, ya dakata. Suna murna kamar zai dawo ne, zai dawo abin da suke so. Da ya miƙe da mayafinsa ya sake tamke ya kwanta, sai ci gaba. Ta menene ta kana mun bulalan ne na ga al'aurata za ta bayyana, sai sa na miƙe na gyara ta. Sai ci gaba, alƙur'ani magana ce ta Allah, ba abin halitta ba. Rahimahullah ta'ala. Da haka mala yake masa wannan yaba. Ya sake cewa zil ilmi, Imam Ahmad ba Ibn Hanbal ma abotin ilmi ne, wa ra'ayi al-asili, da ra'ayi mai tushe. Shine me ba na nufin ra'ayi irin wannan ba, a'a, manufa wanda ya kasance akan asalin addinin Allah, asalin addinin Allah, bai yadda da wani sabo wani abu da zai shiga ya gayyara addini na Allah subhanahu wataala ba. Yace wa man hawa sharafan, Yace haka nan shi Imam Ahmad ya kasance cikin waɗanda suka tattare duk wani matsayi da girma. Kamar ya matsayi da girma, wanne iri? Duk wani matsayi da girma da ake samu a addinin Allah subhanahu wataala, Imam Ahmad ya samu. Sai ce me? Ala fawqa suha wal farqadi. Yace shi Imam Ahmad, Allah ya gafarta masa, ya ɗaukaku fawqa suha wal farqadi, manafa sama da tauraro da abin girgize, manafa matsayinsa ya ne Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka matsayinsa a duniya, kuma haka muke fata a lahira, saboda yanda ya kasance ya taimake addinin Allah subhanahu wataala. Malam, wasu suna kawo wani baiti wanda malam bai kawo ba a wasu nusak, yace malli bi mithli sayrikal mudallali, yace ya zan samu irin wannan tarihin naka, irin wannan matsayin naka wanda ya kasance abin yabo. Namshi, yace tamshi waidan. Imam Ahmad yace kana tafiya a hankali, yana nufin a lokacin fitina ta Alqur'ani Imam Ahmad ya kasance ana takura mutane ma wani saboda azaba ya yadda a fili yace Alqur'ani abin halitta ne saboda ya sha wahala, amma shi yana tafiya a hakan an takura amma ba zai faɗa ba. Yace amma wata ji'u fil awwali, kana zuwa kai ne a farko, ana zuwa a hankali an zo yaya, ya ce ina nan kan bakata, za mu kashe kai, ce to na yi shahada, bismillah, na sai da raina, alqur'ani ba abin halitta ba ne, magana ce ta Allah subhanahu wataala. An gane? Sai ce mana me? Wa'lam.
واعلم بأني قد نظمت مسائل.
Mu tashi nan saboda muqaddima da muka yi, ma tashi wa'lam in Allah da a karatunmu na gaba. Abinda baka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira, wallahu a'lam. Assalamu alaikum.